الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Laraba, a yau 8 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da a yau 24 ga watan a biyu shekara ta 2026 miladiya, domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci na Masjidul Huda da ke wannan gari na Daura, GRA, Katsina State. Idan ba manta ba, a jiya mun koro bayani dangane da ayoyin Suratun Nisa, wanda a yau za mu tashi daga kan aya ta ainihin wato a 83 kenan insha Allah. Na malami, Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم، ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين، عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا، والله أشد بأسا وأشد تنكيلا.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa idza ja'ahum amrun min al-amni, idan wani al'amari ya zo musu wanda ya shafi ainihin wato zaman lafiya, awil khawfi ko kuma tsoro, adha'u bihi, sai su yaɗa shi, walau radduhu ila rasul, da a ce sun mayar da shi zuwa ga wannan manzo, wa ila ulil amri, da a ce sun mai da shi zuwa ga ulil amri minhum, daga cikinsu, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da waɗanda suke bin ƙwaƙƙwafin al'amari sun san dacewar a yaɗa wannan al'amari ko kada a yaɗa shi. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatu, ba da ban falala Allah da rahamarsa akan ku ba, lattaba'tumu shaytana illa qalila, lalle da kun bi shaydan in banda kaɗan daga cikin ku, su ne wanda ba za su bi shaydan ɗin ba. Faqatil fi sabilillah, dan haka kai yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki, la tukallafu illa nafsaka, ba a ɗora maka nauyin tilasta wa kowa ba sai kanka. Wa harridil mu'minin, kuma ka zaburar da muminai. Asallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru, Allah Maɗaukakin sarki zai danƙwafar da ƙarfin waɗanda suka kafirta. Wallahu ashaddu ba'san, Allah shine mafi tsananin ƙarfi, wa ashaddu tankila, kuma shine mafi tsananin uquba subhanahu wa ta'ala. Waɗannan ayoyi da muka je su, har yanzu muna bayani ne dangane da waɗancan munafikan wanda Allah yake mana bayaninsu akan ya ayyuhal ladhina amanu khudhu hidrakum fanfiru thubatin aw infiru jami'a wa inna minkum laman la yubatti anna fa in asabatkum musibatun qalu qad an'ama Allahu alayya id lam akun ma'ahum shahida, har izuwa aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. To a nan gurin, idan za ku tuna, ajiya mun tsaya inda Allah yake cewa afala yatadabbaruna alquran, shin ba za su dinga zurfafa tunani da zurfafa ainihin wato bincike cikin ayoyin Alkur'ani mai girma ba? Walau kana min indi ghairillah, Allah ya nuna da a ce Alkur'ani daga wajen wani Allah subhanahu wa ta'ala yake, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, lalle da sun samu saɓani mai tarin yawa a cikinsa. To a nan gurin sai Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun, idan wani al'amari ya zo musu da ya shafi zaman lafiya. Ma'ana wasu suka ce al'amnu zai iya ɗauka alfathu wal ganima, Ma'ana su samu buɗe da cin yaƙi da a samu ganima. An gane da kyau? Awil khawfi, ko kuma tsoro, tsoro da abin da ya shafi ko dai kisa ko kuma hazima, ma'ana a samu a ci su da yaƙi ko wani abu makamancin haka. Adha'u bihi, sai su zamo suna yaɗa shi. An gane da kyau? Walau radduhu ila rasul, Allah ya ce da a ce sun mayar da shi zuwa ga wannan manzo, wa ila ulil amri minhum, da a ce sun mayar da shi zuwa ga ulil amri minhum. Mun ji suwa ne ulil amri a tafsirinmu na baya lokacin da muke ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri aminkum. Ina fata mun fahimta. Ma'ana ko dai su zamo malamai alfuqaha waɗanda suke bayanin halal da haram, ko kuma waɗanda suke shugabanni daga cikin ku. Ina fata mun fahimta. Ubangiji ya ce da a ce sun mai da shi ga manzo ko kuma ga waɗanda suke ulil amri, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da waɗanda suke bin ƙwaƙwafin, ma'ana suke bin ƙwaƙwafin al'amari, da sun san dacewar a yaɗa wannan al'amari ko kuma kada a yaɗa shi. An gane da kyau? Wannan aya tana da alaƙa ƙwarai da gaske, musamman da wannan lokaci da muke ciki. Wasu malamai suna ganin wannan aya tana magana ne akan munafikai lokacin da wani al'amari idan ya zo na fatahi ko na buɗe ko na tsoro, an ci su da yaƙi ko an nan da nan cikin hanzari, babu tabbaci da bi a sannu cikin wannan lamarin, sai a je a yaɗa wannan al'amari ɗin. Ina fatan fahimta. To a nan maimakon su bar shugaba ko waɗanda suke bin ƙwaƙwafin al'amari na su ga dacewar a yaɗa wannan nasara da aka samu ko kuma faɗuwa yaƙi da aka samu ko yanayin tsoro, a yaɗa shi ko kada a yaɗa shi, wanda ya fi sanin haka shi ne wanda yake shugaba ko kuma malamai masu bin ƙwaƙwafin cikin al'amari. Shi yasa wasu suka ce wa ila ulil amri minhum a nan su ne ma'abota ra'ayi daidaito, wanda irin su Abubakar As-Siddiq da irin su Umar da Uthman da Ali radiyallahu ta'ala an a cikin sahabbai. An gane da kyau? To da sun yi haka, lalle da sun sami abin da ake nema na tarin alheri. Imamu Dhahak yake cewa da a ce suna bibiyar wannan lamari yadda yake, yuriduna alladhina sami'u tilka al-akhbar min al-mu'minina wal munafiqin law radduhu ila ar-rasul wa ila dhawi ar-ra'yi wal ilmi la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Ma'ana da a ce lokacin da al'amarin ya zo musu, da sun komar da shi zuwa ga waɗanda suke ma'abota ra'ayi, ma'abota sanin ya kamata, masu ilimi da zurfi a ciki, da an ga abin da ya dace. An gane da kyau? Wannan yake alamta mana, 'yan uwa, ba dukkanin wata nasara da ta zo kake yama ɗiɗi ka yaɗa ta ba, kuma ba dukkanin wata faɗuwa ko asara ko musiba kake zuwa ka yaɗa ta ba. Yau kuma mu duba wa kanmu da kanmu, yaya muke wajen yaɗa nasara, yaya muke wajen yaɗa sharri? Wani ba shi da tabbacin wannan labarin da ake faɗi, a saboda dama labarin yarfa ne, ya labarin ƙarya ne da na ƙanzan kurege. Idan ya sauri ya yaɗa shi, yau an jarabci wasu kafafen sada labarai gwargwadon wanda ya yaɗa shi, har ka ji ana cewa breaking news, ajil, ma'ana da ɗumi-ɗumi, ko kuma yanzu yanzu da zafi zafinsa, da zafi zafinsa kuma za a ɗumama ka a jahannama ba. Don haka ka bi diddigi, ba laifi ba ne don ka yi breaking news, don ka yi ajil cikin gaggawa, ka isar da alheri cikin hanzari. Amma in ja'akum fasiqun binaba'in fatathabbatu, ay fatabayyanu. An gane? A bibiyi labarin, a nemi bayani, a nemi tabbacinsa, haka ne ko ba haka ba ne. Ku gane fa, wannan social media da muke ganin ta a yau, wallahi sai an tambaye mu a kanta. Daga zarar an ce ga wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, ɗauka da za ka yi, kai sharing ɗin wannan magana, ka yi endorsing ɗinta ne, ka yadda da ita ne, kai ma kake so ka yadda da waninka. Ka sani ko baka sani ba, haka take a shari'a. Yayin da na zo a personal account nawa, na zo na ga wani abu ko na yi rubutu, mafi sharrin kenan, ko kuma ka ga wani yayi, sai na ce ni ma bari na yi nakalinsa zuwa ga wani, ka yadda da shi ne, shi yasa ka tura wani. Ina fata mun fahimta. To za ka yi bayani da yadda da kai da kuma yaɗa wa wani nan da kai. To ina ga cewa kai ne ma ka zo ka ƙirƙira ɗin ka je ka rubuta. Ina fata mun fahimta. Wallahi za a tsayar da mu gaban Allah Maɗaukakin sarki, kuma za mu bayani daki daki, filla filla. Kada ka ga menene a TikTok ne fa, YouTube ne fa, Facebook ne fa, Twitter ne fa, duk tweeting ɗin da kai, duk tagridar da abin nan da ka rubuta ta a Twitter ko kuma Facebook ko waɗannan social media da muke gani, su ma raqibun atid suna nan suna aikin su babu fasawa. Sai ka san menene zaka rubuta. Wata kafa an mata shaida da sharri da ƙarya da ƙanzan kurege, banda wannan babu abin da take yaɗawa, banda cin mutuncin mutane masu mutunci babu abin da suke yi. Yau har wasu wai sojan baka ake kiransu, su shiga kafafen sadar zumunta su yi ta zagi, kai ka ce ana musu wahayin zagi ne malam. Sun kware da cin mutunci, su zagi mai mutunci, duk wanda suka zaga za ka ga ya zagu. To waɗannan albishirinsu da wata irin wutar da Allah ya tanadar musu. Mai ƙarya yana da wata azaba ta daban ta musamman. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin mafarke-mafarken da ya yi lokacin da suka tafi tare da mala'ika Jibrilu, a lokacin da suka je sai ya ga wani ana masa azaba, idan aka kama tsagin bakinsa ta dama daga nan kuncinsa kumatu, sai an ja an farka da wannan ƙugiya ɗin har sai an zo ila ƙafahu, zuwa ƙeyarsa. Ina fata muna fahimta. Idan an gama nan sai a dawo ɓangaren hagu, a ja da wannan ƙugiyar, a danne shi, a ja har zuwa ƙeyarsa. Wai ba shi kenan an gama ba, gabanin a gama hagu dama ta ɗinke, sai a dawo dama a kuma yi, gabanin a gama dama sai a dawo hagu. Haka za a yi ta buga masa wannan azaba har zuwa tashin alkiyama. Annabi ya ce waye wannan? Aka ce intaliq intaliq, mu je za a yi maka bayani daga baya. Daga ƙarshen hadisin aka ce wannan ai mai ƙarya kenan, maƙaryace kenan. Shi yasa annabi ya ce wa iyyakum wal kadhib, na hane ku da yin ƙarya, fa innal kadhib yahdi ila al fujur, saboda ƙarya tana shiryarwa zuwa fajirci ne. Wala yazalu rajul yakdhibu, wala yazalu rajul yakdhibu wa yataharra al kadhib hatta yuktaba inda Allah kadhaban. Mutum ba zai gushe yana ƙarya, yana kirdadan ƙarya ba, har sai an rubuta shi tataccen maƙaryaci ne a gurin Allah. Kuma ƙarshensa irin wannan azaba, kuma ƙarshensa wuta. Ƙarya kenan. Banda magana ta cin nama, banda magana ta yarfe, banda magana ta sharri ka jingina wa mutum. In fa bai yafe ba sai kun tsaya gaban Allah. In Allah kai masa laifi wannan kai da shi, in ya so ya yafe maka. Amma ka je ka zagi wani, ka ci mutuncinsa, bai ji ba bai gani ba, kawai saboda ba kwa ɗasawa, ba kwa kasuwanci ɗaya, ba kwa siyasa ɗaya, ba kwa jam'iyya ɗaya, ka ɓata mai mutunci. To kai duk abin da za ka yi lokaci ne, za a je gaban Allah kuma za ka yi bayani. Ina fata mun fahimta. To don haka ‘yan uwa, al'amari da ya shafi harkar tsaro ko kuma harkar nasara ba kowa yake da sa baki a ciki ba, sai masana, experts a wannan ɓangaren. In ba ƙwararru ba, su ma ƙwararrun ba komai ake zuwa in public a faɗe shi ba. Akwai abin sirri, akwai abin bayyane. Yau in ka zama baka da sirri, komai a bankaɗe yake, ai ka zama wawa kenan. Ka gama fitar da sirrinka, an san ta ina za a shigo ka. Ba ta nan ba koyaushe ake fitar da wani abu ba. Masana su ne suka san haka, waɗanda ba masana ba, ka ga mutum ya kafa wa kansa kamara yana ta sharhi ga yadda za a bi a kawo zaman lafiya, ga yadda za a bi duk wasu istratijiyya da barbaru da kaza, ya gama isarwa 'yancan 'yan ta'addan da su sun fi shi ma amfani da midiyan bai sani ba. Akwai hanyoyi na dabaru da za a kawo tsari na tsaro, amma ba komai ba ne ake tattauna shi a bainar jama'a, kuma ba komai ba ne idan ka ga abin da ya shafi tsaro ka zo kai ta surutu. Mu Allah ya jarabce mu da wannan yanki namu na arewa, sai yawan surutu amma ba yawan aiki, kuma surutun da ɗan lokaci. Duk wani abu da ya faru kaɗan ba shi lokaci taƙi kaɗan za a manta shi kamar ba shi ne jiya ba. Ka ɗauko kowane abu daki bayan daki, ba mu bibiyar abu a hankalce, alƙaluma kaza da kaza da lokaci kaza da kaza, mu ɗauki ƙadiyya tun fara har sai an kai ƙarshe. A'a, za a zo a yi ca ca ca, shikenan ya wuce, daga nan kuma sai wani. Duk al'ummar da ta zama haka al'umma ce da ba ta da tsari, ba ta da hadafi a gabanta, abin da ya dame ta, abin da ya taso mata lokaci guda. To ƴan uwa, dole mu farka, dole ne mu san muna da manya. Duk abin da ya ja mana haka kenan, kowa yana jin shi ya isa, ba wanda zai gaya masa ya ji, ba wanda zai masa faɗa, ba wanda zai ce masa ga daidai, yi daidai, kai ba daidai ba. Ina fata mun fahimta. To wannan shi ya ja mu halin da muke ciki. A dukkanin lokacin ku al'umma da suka zamo manyanta su ne suka zamo ba manya ba, to waɗanda za su taso su ma aswa da yawa akan abin da yake na gabansu. Allah ka shiryatar da mu.
Shirya Alkur'ani shine idan irin waɗannan al'amari sun taso, ‘yan uwa, baka saurin yaɗa shi, sai a rena ku, sai a rena karatunku da iliminku. Mu da muke da Alkur'ani ya gaya mana salo yadda za mu mu'amalanci komai. Walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Amma saboda wasu kafafen sadarwa suna sani idan abin ya faru al'amari ne wanda ba kowa za a iya tattaunawa da shi a ba da shawara a kawo hanyoyin waraka ba, a'a, sai a nemo wanda shi da sanin wannan masaniyar sun yi hannun riga. Shattana ma bainal mashriq wal maghrib, shi yayi gabas, ita ta yi yamma, to sai a ce da wannan za a tattauna saboda ya shahara a wani ɓangare na daban. To tunda ya shahara bari mu ji me ra'ayinsa, saboda yana da mabiya, sai a kawar da mutane nan alhali ga inda ake so a je can. Mu farka mi karatu. Wa'annan ulil amri minhu sai an san ilimin wannan al'amarin, sannan sai an san ta ina za a bullo masa. Ba kowane abu ba ne ake maganinsa da ihu da zafin kai da surutu. Akwai abubuwan da suna bayani ne akan hankali ne, suna bayani akan tunani ne mai zurfin gaske. Ina fatan fahimta. To duk al'ummar da kuma ba su da irin waɗannan masana experts masu mata tunani mai zurfi, to wannan al'umma ce wadda kabbir alaiha arba'an, kai mata kabarbari guda huɗu rantsatsu, ta zama gawa kenan. Don haka ‘yan uwa mu tashi mu karatu, mu girmama manyan da Allah ya ba su baiwar da suke da shi a cikinmu. In ba haka ba za mu ta ihu amma bayan hari ne. Allah ya gane da mu. Ubangiji ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatu, ba da ban falalar Allah da take a kanku da rahamarsa ba, lattaba'tum shaytana illa qalila, lalle da kun bi shaytan illa qalilan, sai kaɗan daga cikin ku su ne waɗanda ba za su bi ainihin wato shaytan ba. Ubangiji ya ce faqatil fi sabilillah, kai yaƙi dan ɗaukaka kalmar, dan haka kai yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki. La tukallafu illa nafsaka, ba a ɗora maka ainihin wato nauyin tilasta wa kowa ba sai karan kanka. Wa harridil mu'minin, kuma ka ainihin wato harrada mu'minai, ka zaburar da mu'minai dangane da ainihin wato yin wannan yaƙi ɗin. Ina fatan fahimta. Abin da ya faru shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Abu Sufyan alkawari bayan ainihin wato yaƙin Uhudu da aka yi. Wannan sai ya zamo kamar wani sulhu ne, sai ya zamo bai yi wa wasu daɗi ba akan wannan al'amari da aka yi. Ina fatan fahimta. To sai annabi Allah Maɗaukakin sarki yake saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa wato kai yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki, la tukallafu illa nafsak, ma'ana ba ɗora maka nauyin ainihin wato tilasta wa kowa wannan yaƙin ba sai ainihin wato sai karan kanka. Wa harridil mu'minin, kuma ka zaburar da waɗanda suke ainihin wato muminai. Asallahu an yakuffa ba'sal ladina kafaru, ainihin wato Allah Maɗaukakin sarki zai dankwafe ƙarfin waɗanda suke kafirai. Wallahu ashaddu ba'san, Allah shine mai tsananin ƙarfi, wa ashaddu tankila, kuma shine mai tsananin uquba subhanahu wa ta'ala. Me Allah ya ce bayan nan aran ma?
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha, dukkanin wanda ya yi wa wani kyakkyawan alfarma, dukkanin wanda ya yi wa wani kyakkyawan alfarma, yakul lahu nasibun minha, to zai samu lada daga wannan alfarma mai kyau da ya masa. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan, haka dukkanin wanda yayi wa wani mummunan alfarma, ya kullahu kiflun minha, zai samu rabansa na zunubi daga wannan mummunan alfarmar da ya masa. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqitan, Allah kuma ya kasance mai kiyaye dukkanin komai ne subhanahu wa ta'ala. Wa idza hujjitum bi tahiyyatin, kuma idan aka gaishe ku da wata gaisuwa, fa hayyu bi ahsana minha, to kuma yadda mafi kyan wannan gaisuwa da aka yi muku, aw rudduha, ko kuma yadda irin wacce aka yi muku. Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba, Allah madaukakin sarki lalle Allah ya kasance wato mai lissafi ne, mai ƙididdige, mai lissafa dukkanin komai ne subhanahu wa ta'ala. Allahu la ilaha illa huwa, ko la ilaha illa huwa a wata ƙira'ar. Allah Maɗaukakin sarki shine Allah, ba shi da abokin tarayya, babu wani sai Allah. La ilaha illa huwa, babu wani Allah in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati, wallahi Allah zai tattara ku zuwa ranar tashin alkiyama. La raiba fi, wannan ba ko shakka, babu ko kokwanto, sai Allah ya yi haka. Wa man asdaqu min Allah haditha, ko wa man asdaqu min Allah haditha, wane ne yafi Allah gaskiyar zance? Za mu ji a gaba Allah ya ce wa'adallahi haqqa wa man asdaqu min Allah qila. Me yasa can aka ce qila, nan aka ce haditha? Akwai bayani insha Allah. Waɗannan ayoyi da muka ji malam ya karanto mana, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce man yashfa'a shafa'atan hasana, dukkanin wanda yayi wa wani kyakkyawan alfarma, ya masa kyakkyawar alfarma, to zai samu ladan wannan kyakkyawar alfarmar da ya masa. Haka dukkanin wanda ya wani mummunan alfarma zai samu zunubi na daga wannan mummunan alfarmar da silarsa yasa aka yi masa wannan. To me wannan aya take nufi? Abinda ake nufi shine kamar yadda Abdullahi dan Abbasin yake cewa ash-shafa'atul hasana hiya al-islahu bainan nas. Abinda ake nufi da kyakkyawar alfarma shine ka ainihin wato kai al-islah bainan nas, yi ƙoƙari ka ɗinke tsakanin mutane, ka kawo gyara a tsakaninsu. An gane da kyau? Wa shafa'atu sayyi'atu kuma ma'ana mummunar alfarma ita ce almashu bin namimati bainan nas, mutum ya zama annamimi tsakanin mutane, ya je can. An gane annamimi aiko? Ma'ana annamimi shine wanda zai dinga yaɗa barna da sharri a tsakankanin mutane, yana yaɗa aibukan mutane. To wannan shine abin da ake nufi mummunan alfarma. Wasu kuma suka ce ash-shafa'atul hasana hiya husnul qawli fin nasi, kyakkyawan alfarma shine kyakkyawan zance a cikin mutane wanda ya nalu bihi thawaba wal khair, wanda mutum zai sami alheri da kuma lada akan wannan. Wasayyi'atu kuma mummunan alfarma ita ce alghibatu wa isa'atul qawli fin nasi, ita ce giba da mummunan furici ko zance a cikin mutane wanda ya nalu bihi shar, ta yanda mutum zai samu sharri da wannan. Ina fata mun fahimta. Wancan idan mun ɗauka ƙoƙarin ɗinke tsakanin mutane, ƙoƙarin sasanta tsakanin mutane, wannan shine kyakkyawar alfarma. Mummunan alfarma kuma a ra'ayinsu Abdullahi ɗan Abbasin suka ce shine mutum ya dinga annamimanci, ya dinga yaɗa sharri tsakanin mutane, wannan mummunan alfarma kenan. An gane da kyau. Wasu kuma malaman suka ce kyakkyawar alfarma shine mutum ya dinga faɗin alheri, ya dinga faɗin zance mai kyau, wa ƙololin nasi hasana wa qul hasanan shukrun, ko kuma hasanan ko husnan, duk ƙira'o'i ne guda biyu, ma'ana faɗin zance menene mai kyau. To dan mutum ya samu lada da kuma alheri akan wannan, kaga ya zama kyakkyawan abin da ya shafi alfarma kenan. Wasu kuma suka ce abin da ya shafi mummunar ita ce giba da kuma yaɗa mummunan zance a tsakanin mutane wanda mutum zai samu sharri a ƙarƙashin wannan. To me ake nufi da alfarma kyakkyawa ko alfarma mummuna? Malamai suka daɗa akan haka, dukkanin abin da mutum kasan ya cancanta zai samu wani al'amari, ya cancanta dukkanin qualification da ake nema ya haɗa su, to idan kai masa wata alfarma Ya samu wannan gurbin karatu, ko ya samu gurbin wannan aiki, ko ya samu gurbin wannan mata, ko ya samu gurbin wannan alheri, da izinin Allah shi zai ji daɗi, kai ma za ka ji daɗi. Nafa ɗin ya zama muta'addin ne, amfanin ya zama tudu biyu, shi ya samu, kai ka samu. Ya kullahu nasibun minha. Ina fatan fahimta. Ina waɗanda ake tura su wasu ofisoshi su noke su ƙi wa ‘yan uwansu alfarma mai kyau, kai canku ba ku yi amfani da wannan ayar ba. Ina kuma waɗanda suke tallafa wa ‘yan uwansu da suka cancanta a yi musu alfarma mai kyau, madalla da ku a duniya za ku gani kafin a je lahira. Ina fatan fahimta. Wallahi dukkanin wanda bai yi wa wani alfarma da ya cancanta a yi masa ba, tun a duniya zai gani. In siyasa ce zai gama ya dawo gida, zai zauna a wannan bencin mai raken ko mai shayi, gashi can bai taimaka ba, shi ma ya dawo. Amma idan ya yi fa, ya taimaki wane, ya taimaki wane, shi ma sai Allah ya taimake shi. Ina fata mun fahimta. Gwargwadon yadda bawa yake taimakon mutane, gwargwadon yadda shi ma Allah zai taimake shi. Ku gane, na ce fa wanda ya cancanta, ban ce kowane gama gari ba, don akwai wanda zai jajibo ƙarerai, zai jajibo abin da bai cancanta ba ya kawo wa wani, wannan wani ya ce ba zai ba, ya ce ya masa rashin mutunci. Kai kai wa kanka rashin mutunci da kanka da kanka, saboda baka cancanta ba. Idan yayi maka akan baka cancanta ba, to ta shiga shafa'atan sayyi'a, kyakkyawa mummunar alfarma kenan. Ina fata mun fahimta. Dukkanin wanda zai ba da cin hanci wanda bai cancanta ba, a bashi wani position, gurbin karatu ne ko kuma abin da ya shafi harkar wurin aiki ko makamancin haka, ba shi da qualification ɗin komai, bai cancanta ba, kuma ya biya ko ya ba da hanci ko bai ba da komai ba ma aka yi masa alfarmar wannan aikin, da wanda ya yi da abin da aka bayar da shi wanda aka bawa, dukkaninsu ya kullahu kiflun minha, za su samu ladan zunubin da suka yi wannan mummunan alfarma ɗin. Ina fatan fahimta. Alfarma kala biyu ce, akwai mai kyau, akwai mara kyau. Kada ka rufe ƙofar alfarma ga baki ɗaya, don kai ma kana buƙatar alfarma. Babu wani ɗan adam ɗin da zai ce baya buƙatar alfarma, amma wace irin alfarma? Ka yi aiki tukuru, ka yi aiki, ka bi dukkanin sababin da ya cancanta a ce ka bi. Matuƙar ka bi wannan sababin, to kai kuma ya kamata kai masa wannan alfarma, saboda dukkanin wanda ya yi wa wani alfarma, lalle shi ma Allah Maɗaukakin sarki zai masa alfarma. Ina fatan fahimta. To amma kada a fahimci alfarma a baibai, kamar yadda na faɗi, wani ya je ya dinga cewa zai samarwa da mutanensa aiki, da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba, ya dinga ɗaukan su aiki, ya dinga kaza. Wannan ba daidai ba ne. Idan mun fahimci saƙon wannan aya yadda muka assalata, zai baka hoton yadda muke ciki a yau ɓaro-ɓaro. Yau a wannan ƙasa da muke ciki, ka duba ka ga wane ne idan ya samu wani matsayi zai tuna da nasa, wane ne kuma idan ya samu wani matsayi ba zai tuna da nasa ba. Wasu masu wayo idan suka samu wasu matsayi sai su jawo nasun da suka cancanta domin su taya su aiki, wasu kuma sai su manta da bayansu, saboda jiya ba yau bace. Idan arziki ne, yau na kere ka, na fi ka, ni ba sa'an ka ba ne, capacity na yafi naka, me zan yi abota da kai? Haka muke ko ba haka muke ba? Kuna tare da mutum abokinka ne, Allah ya ɗaga shi ko ta ɓangaren ilimi ko ta ɓangaren arziki, wasu ba duka ba, sai su manta jiyansu. Wancan da aka taso wajen nema, wallahi sai su mantar da shi, ba za ka ƙara jin ɗuriya ba. Wataƙila in an ambatar musu shi a gabansu ma ba za su so ambata ba. Ai me yasa? Zai tuna musu talauci, zai tuna musu rayuwar baya, yanzu kuma ai an shallake an wuce. Kai kan ba kai ba, ba rayuwa ba ce wannan. Allah ne ya kai ka, shi ya bar shi a haka, kuma Allah ya jarabce ka ne domin me? In ka san ya cancanta, samu damar da zai zamo kai ma ka ainihin wato taimaka masa cikin abin da yana da abin da zai gabatar. Ina fatan fahimta. Amma duk yadda kuke da mutum, ko ɗanka ne ko matarka ko wane ne shi, matuƙar kuma bai cancanta ba, ka ɗauko ka bashi wani nauyin da kai ka san bai cancanta ba, to za ka tsaya gaban Allah ka amsa wannan query ɗin a matsayin cewa ya kullahu kiflun minha, ka bashi mummunar alfarma ce wanda kuma za ka samu zunubi a bisa wannan abin da aka ɗora. Ina fatan fahimta. Mu auna kanmu yau, alfarma kyakkyawar ce tafi yawa ko mummunar ce tafi yawa? Duk wacce tafi yawa, to dukkaninmu fa abin tambaya ne gaban Allah subhanahu wata'ala. Allah dai ya faɗi, man yashfa shafa'atan hasanatan, dukkanin wanda yayi wa wani kyakkyawa alfarma, Ya kullahu nasibun minha, zai samu ladan wannan kyakkyawar alfarmar da ya masa. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan, dukkanin wanda yayi wa wani mummunan alfarma, ya kullahu kiflun minha, zai samu zunubinsa na daga wannan mummunan alfarmar da ya masa. Yana daga cikin alfarma yayin da zan yadda na ɗauki ƙuri'ata na dangwala maka na zaɓe ka, shafa'a ce, saboda ina sa maka ran kawo mana canji, ina sa maka ran kawo gyara. Yayin da na yi maka wannan shafa'ar, ina so kai maka mini alfarmar da na yi maka. Alfarma na yi maka, na ce na dangwala maka na zaɓe ka, to kai ma ka min alfarmar da nake tsammani daga gare ka na wannan aiki, na samun zaman lafiya, na samun ayyukan yi, na samun guraren karatu, na samun kaza da kaza da kaza. Idan kai haka, ya kullahu nasibun minha, zaka samu ladan haka, zaka shiga ƙarƙashin imamun adil, shugaba wanda yake mai adalci, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake jin ainihin wa zai sanya shi a ƙarƙashin ainihin wato a inuwarsa ranar da babu inuwa in ba inuwa ta Allah Maɗaukakin sarki ba. Ina fatan fahimta. To dai dan haka abin abu ɗaya ke, ‘yan uwa, sai ka zaɓa wace irin alfarma za ka yi wa kanka da kanka, wace irin alfarma kuma za ka yi wa waninka. Yana daga cikin kyakkyawar alfarma ka sasanta mutane masu husuma a tsakani, ba sa shiryuwa, ka bi duk hanyar da za ka bi domin ka ga ka alakanta su, ka shirya su, ka yi alfarma mai kyau a ra'ayinsu Abdullahi dan Abbasin. Yana daga cikin mummunan alfarma kai kullum ka ga ana tashin hankali, ka dinga yaɗa labarin ƙarya, ka dinga yawo da annamimanci. To irin ka ba kaɗai ya kullahu kiflun minha ba, bayan zunubin da za ka ɗibar wa kanka, akwai wata azaba ta musamman a cikin kabari. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta wannan kabaruruwa guda biyu, ya ce innahuma la yu'azzaban, lalle ana azabtar da su, amma ba wani abu ba ne babba a ganin ku da za ku ce shi ake azabtar da su saboda shi. A'a, abin da yasa ɗaya daga ciki ya kasance yana tafiya da annamimanci ne, yana yaɗa sharri, yana yaɗa cin mutunci a tsakanin mutane. Shi fa wani in bai ci mutuncin masu mutunci ba, hankalinsa ba zai kwanta ba. To albishirinka, dukkanin wanda ya zamo burinsa a ɗauke shi haya ya je ya ci mutuncin masu mutunci, to albishirinka da kunama da maciji da duhun kabari da azaba tana nan tana jiranka. Kai yarfe, kai annamimanci, kai duk abin da za ka yi, annamamu kenan, annamimi, to wannan azaba tana nan tana jiranka. Allah kiyashe mu. Yana daga cikin ash-shafa'atul hasana, ma'ana kyakkyawar alfarma, mutum yayi ƙoƙarin sasanta ma'aurata, sasanta abokai, sasanta waɗanda ba sa ga miciji da juna. Ina fatan fahimta. Dukkanin mutum zai samu lada a ƙarƙashin haka. Yana daga cikin mummunan alfarma mutum ya zo ya dinga yi wa ɗan uwansa giba. Zikiruka akhaka bima yakra, ka ambaci ɗan uwanka da abin da baya so. Ɗan uwanka idan ya ji wannan abin da kake faɗi ba zai so ba, kai kuma kawai ka zo kana ambato shi, watakila gunda ake ganin shi da mutunci, ka zo kai ta lugudan leɓe. Malam, an san lugudan leɓe ai ko? Kuma ba wai kai hakan dan a gyara ba ne, a'a, kawai dan menene? A yi ta morance, a ji daɗi a gabakinsa. To wannan giba ne, ka ci namansa. Sai sahabbai suke ganin, ah, to ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idan abin da na faɗa yana yi fa? Ya ce to in yana ai shine giban, shine giban. Idan ko baya yi, ka kirkira ka gaya masa, faqad bahattahu. To a wannan yanayin kuma ka masa kage, ka masa yarfe. Idan da ana hukunci za a bulale ka ne, bulala nawa? Bulala 80 kyankyan a bayanka, 80 jalda. Ina fata mun fahimta. To amma wannan abu ya zama mana ruwan dare. Wani in dai bai maganar wani ba, bai ci namansa ba, to hankalinsa ba zai kwanta ba. Giba, hassada, kullata, kyashi, mugunta, su suka cika mana zukata cikin wannan al'umma, suka hana mu yadda zami, suka hana mu sakat. Kuma albishir, albishir mummuna, duk al'ummar da ta cika kanta da waɗannan abubuwan za su daɗe bata ci gaba ƙwarai da gaske. Ƙyashi, hassada, mugun nufi, ƙeta, mugunta, hassada, to munafurci, al'umma za ta daɗe bata ci gaba ƙwarai da gaske. Sai mun karkaɗa zukatanmu daga waɗannan ainihin wato amradul qulub, ainihin wato abin nan cututtuka na zukata, idan muna so mu ga daidai. Sai da Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake zukatan sahabbai, sannan ya haɗa shi da annabi, ya haɗa su da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa Suka kai musulunci inda ba yi tsammani ba. Duk al'ummar da kaga ta ci gaba, wallahi tana da tsarkin zuciya ne. Duk mutumin da kaga ya ci gaba yana da tsarkin zuciya ne. Mutumin da ba shi da tsarkin zuciya, mutum mai hassada, mai kyashi, mai mugunta, mai taɗiya, mai munafunci, mai kyashi, to da wahala duk inda ya kai sai ya faɗo. Kuma ba komai ba ne, ɗabi'arsa ce, halinsa ne ya ja masa. Allah ka tsarkake zukatanmu, ka kiyashe mu. Mai yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha, wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha, wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Kuma Allah madaukakin sarki ya kasance mai kiyaye dukkanin komai ne, subhanahu wa ta'ala. Ayar gaba Allah ya ce, wa idza huyyitum bi tahiyyatin, kuma idan an gaishe ku da wata gaisuwa. Gaisuwa da ake nufi a nan ita ce assalamu alaikum. Wannan ita ce gaisuwa ta ɗan musulmi. Ina fata mun fahimta. Gaisuwa ta ɗan musulmi, assalamu alaikum. Gaisuwar kala uku ce, ko dai assalamu alaikum, ko assalamu alaikum wa rahmatullah, ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Matakai nawa? Matakai uku. To Allah a nan sai ya ce, wa idza hujjitum bi tahiyyatin, idan an gaishe ku da wata gaisuwa, ma'ana gaisuwa wacce take sananniya, gaisuwa ta musulunci, idan an gaishe ku, fa hayyu bi ahsana minha, to kuma da mafi kyawun wannan gaisuwa da aka yi muku. Misali, idan an ce assalamu alaikum, ku ce wa alaikumussalam wa rahmatullah. Kun ga kun ƙara me wa rahmatullahi akan waccan, ko kuma wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatu. An gane da kyau? Kaga ka ƙura malejin cikar gaisuwa kenan. An gane da kyau? In kuma ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ce wa alaikumussalam wa rahmatullahi, duha kenan. An gane da kyau? Amma idan za ka yi ahsana minha wa barakatuhu, to idan ya ƙura malejin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fatan fahimta. Kai ma ka tsaya a nan, mu tsaya iya haka. Ina fatan fahimta. To wannan shine gaisuwa ta ɗan musulmi. Aurudduha, ko ka mayar irin yadda aka yi maka. Assalamu alaikum, wa alaikumussalam. Assalamu alaikum na rahmatullah, wa alaikumussalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fatan fahimta. Wannan ita ce gaisuwa. Yan uwa, hadisi ya tabbata, ruwayar Imran dan Hussein radiyallahu ta'ala an, yake cewa anna rajulan ja'a ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ya ce assalamu alaikum, faradda alaihi, sai annabi ya mayan masa da sallama, wa alaikumus salam, thumma jalasa, sai mutumin nan ya zauna. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama ashrun, sai annabi ya ce 10, ai lada 10 ko hasana 10 ta tabbata. Thumma jaa akharu, sai wani na daban ya zo, fa qala assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya ƙara da wa rahmatullah, faradda alaihi, annabi ya amsa masa wa alaikumus salam wa rahmatullah, fajalasa, ya zauna. Faƙala 20, ya ce 20, hasana 20 ta tabbata. Thumma ja'a akharu, sai na uku ya zo, faƙala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, faradda alaihi fajalasa, annabi ya amsa masa wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, faƙala 30, sai ya ce lada 30 ko hasana 30 ta tabbata. Ina fatan fahimta. Dan Allah muna kiyaye wannan haƙoƙin. Wato musulunci akwai garaɓasa matuƙa. Amsa sallama lada ne. Ita yin sallama sunna ce, amma idan aka yi dole ne ka amsa, ita farilla ce. An gane? Idan na zo cikin gungun mutane, assalamu alaikum rahmatullah, ko da ɗaya ya amsa ta wadatar. Amma dukkaninku ku yi shiru, to kun haɗa akan zunubi ɗin. Dole a samu ɗaya mai ya amsa. Ina fata mun fahimta. Mai tafiya ye waɗanda suke zaune, wanda yake akan abin hawa ye wanda ba su akan abin hawa. Ina fata mun fahimta. To yaya mace za ta in ta wuce majalisar ku? An gane da kyau? Yaya mace za ta yi idan ta zo ta wuce? To dama ai sunna ce ita abin nan ko? Sunna ce aka ce, musamman idan akwai fitina, gwagware ne tilin gwagwa, a to wannan ta shiru ta wuce ta abin nan, ba maganar sallama. To shi kuma idan ya zo ya gansu fa assalamu alaikum, su amsa daidai jinsu. Ina fatan fahimta. Yawwa, daidai, ba tare da karya murya, ba tare da Ainihin wato yanayin abin da zai ja rai zuwa gare su ba. Ina fatan fahimta. To wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake mana bayani. Gaisuwan nan tana da kima ƙwarai da gaske, kuma wannan gaisuwar keɓantacciya ce, ko in ce gaisuwa ce da hadisi ya tabbata, ruwayar Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, wallazi nafsi biyadihi. Da Allah idan na ce annabi ya ce, a dinga salati sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine cikar soyayya. Dukkanin wanda ya yi masa 10, ya yi masa ɗaya, za a yi masa 10. Duk adadin da kai za a ninka maka. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa shine Allah, la tadkhulul jannata, ba za ku shiga aljanna ba, hatta tu'minu, har sai kun yi imani, wala tu'minu, kuma ba za ku yi imani ba, hatta tahabbu, har sai kun kaunaci junanku, kun so junanku. Awala adullukum ala shay'in, shin bana nusar da ku zuwa wani al'amari ba, idza fa'altumuhu tahabbtum, idan kun aikata shi za ku kaunaci juna, ku so juna. Amsa ai ba sai sun ce muna so ba ko? Ka kaddara sun ce muna so. Don haka afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama da a tsakaninku ƴan uwa. Sallama a yaɗa ta, assalamu alaikum, tana kawar da gaba, tana kawar da ƙeta da mugunta. Allah ya kawo mana hanyoyin yaƙar zuciya. Yau dukkanin wanda yake gaba da kai, yake hassada da kai, yake kaza da kaza, yawaita masa sallama, yi masa murmushi, smile face yana tafiyar da gaba. Yan uwa, kada ka zama kullum fuska ka a ɗaure kamar wani gashi nan gashi nan. Ka saki fuska, ka zama fuska ka a sake, mai yalwa, mai rahama. Assalamu alaikum, sai ku ƙaunaci juna, sai ya soka. Watakila wani fa baya hukunta ka da abin da ka ƙudurta a zuciya, wallahi da fuskar ka zai hukunta ka. Hawa ne kawai haushi na yake ji, me yasa? Ai na ga fuskarsa kullum muka a ɗaure take. Kuma wallahi watakila ba haka ba ne, wani ɗabi'ar sa haka take. To ka koya ɗan uwa, ko da fuskar ka yanayin ɗaurewa take, ka koyi sakin fuska, ka koyi murmushi. Yana daga cikin sunna murmushi. Ka idan ka haɗu da ɗan uwanka, ka haɗu da sakakkiyar fuska, wannan ladan sadaka ne ‘yan uwa. Ina fatan fahimta. To don haka a yaɗa sallama. Wani wai maimakon ya yaɗa sallama, gayu a yau ba za su yi ba, sai dai wani yare na daban. Da wahala ka ga irin gayu da suka haɗu, ma'ana haɗuwa irin tasu nake nufi, ba haɗuwa ta musulunci ba, sai dai kaga an yi wata gaisuwa, an yi wani haka, sai ka ce kaga ba daidai ba ne wannan. Ai gaisa, ai musafaha, ina fata mun fahimta, ai sallama. Wannan yana kora gaba, yana kora ƙiyayya, kuma yana kusantar da soyayya a tsakani. Ina fata mun fahimta. Ƴan uwa, mu dage da sallama, tana da matuƙar kima ƙwarai da gaske. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. A nan gurin ga wata fa'ida nahwiyya. Idan za ku kula, idan kun yi nahau a matakin farko, ba'un tana daga cikin harafan menene? Ba huruful jarri ba? To a nan me isa ba mu ce fahayyu bi ahsani ba? Tunda huruful jarri ne aiko, sai aka ce bi ahsana. Idan kuma kai tsallan dan baɗake ka je can suratul attin ka karanta ta kaji, wattini wa zaitun wa turi sinin wa hadhal baladil amin laqad khalaqnal insana fi, ban ji ba, fi ahsana ko ahsani? Ahsani taqwim. Ya can ahsani, ya nan kuma ahsana. Ka san an yi aikin nahawu aiko? Kuma babu wani magana saɓani a cikin wannan abin nan. Ma'ana larabci ne gangariya zunzurutu. Wani zai ce an saba ka'idar larabci. Wace ka'idar? To ko da kaddara ka'idar ka da ka sani, shi qur'ani shine mai ka'ada qawa'idu, shine mai ka'idantarwa. Duk wata ka'ida da ta saba wa ta qur'ani wurgaggiyar ka'ida ce. Ina fata mun fahimta. To amma saboda al-isti'nas, saboda a samu nutsuwa, sai mu ce hakan ma ai shine daidai a ka'idar da yake a cikin larabcin. Ina fata mun fahimta. To yaya ka'idar take? Nan gurin da ya ce bi ahsana minha, ana kiransa mamnu' min as-sarf. An gane da kyau? Mamnu'i ne min as-sarf, ay min at-tanwin. Ba zai yi ko min al-jar, ba zai yi a ce bi ahsani ba, saboda sigat muntahal jumu' ne. Ya zo kai akan af'ala. Ina fata mun fahimta, ya zo akan af'ala. Shi kuma dama Ibnu Malik me ya ce? Wa jurra bil fathati ma la yansarif ma lam yudaf aw yaku ba'da al radif.
Me yake nufi a nan? Ba sharhin su zami ba. Ma'ana a nan gurin baya daga cikin exception ɗin da za a ce masa na'am, za a cire a yi masa wannan idafar tasa. Dole haka za a ce fa hayyo bi ahsana, saboda abin da ya zo akan ala wazni af'ala, to ko da huruful jarri sun gabace shi, to ba zai ɗauki ahsani ya ɗauki jarra ba, sai dai ya ɗauki menene? Ahsana ya ɗauki fataha. Ina fata mun fahimta. Wannan mamnu' ne min as ka riƙe shi a haka kawai. Shi kuma can cikin suratul Tin Allah yake cewa menene? Illal ladina amanu, a'a, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ai shi kaga ahsani mudafun ne, taqwim mudafun ilai. To in dai ko ya zama mudafun ne, an gane da kyau, to wannan koda ya zo akan af'ala za a yi masa jarrarsa. Shine ma'ana malam yudaf aw yaku ba'da al radif. To shi kuma na cikin suratul Tin ya zama mudafun ne. An san me mudafun wa mudafun ilai ko? Yawa, to ya zama ahsani taqwim. Ahsan din shine mudafun, duk da ya zo ala sigar ta mai af'al, to amma ya zama mudafun ne. Shi kuma cewa yayi wa jurra bil fathati ma la yansarif ma lam yudaf aw yaku ba'da al radif. To shi kuma nan ya zama mudafun. Dan haka can aka ce bi menene? Laqad khalaqna al insana fi ahsani taqwim, saboda mudafun ne. Nan kuma saboda ba mudafun ya zo ba, sai ya zauna a asalin mamnu' min sarfi, ba zai karɓi jarra ko tanwini ba. An gane da kyau? Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fa ahsana minha aw rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Ayan mu ta ƙarshe, Allahu la ilaha illa huwa. Ubangiji Allah madaukakin sarki shine Allah, la ilaha illa huwa, babu wani abun cancanta, babu wani wanda za a bautawa, babu wani Allah sai shi subhanahu wa ta'ala. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Wallahi, wannan lamun din wasu malamai suka ce lamul qasami ce, ma'ana wallahi Allah madaukakin sarki zai tattara ku zuwa gare shi zuwa ranar tashin alkiyama. La raiba fi, babu kokonto, babu shakka. Wa man asdaqu minallahi hadithan. An gane da kyau? Wannan yawmal qiyama malamai suka ce an kira ta da yawmul qiyama ne li annan nasa yaqumuna min quburihim, saboda mutane za su tashi daga kabururuwansu, shi yasa ake cewa mata ranar alqiyama. Kamar yadda Allah ya ce yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an, kaga za su fito daga me? Kabururuwansu. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, cikin Mutaffifin. To dukkan wannan yana nuni ranar tashin alkiyama. Gaban mu ta ƙarshe inda Allah madaukakin sarki ya ce wa man asdaqu minallahi hadithan, to wane ne wai yafi Allah gaskiyar zance? Hadithan a nan ay qaulan, wasu kuma suka ce qaulan wa wa'dan. Wane ne yafi Allah gaskiyar alƙawari, gaskiyar zance? Akwai shi ko babu? Babu shi. Wai abin da muke tambaya shine a nan haka Allah ya faɗa wa man asdaqu minallahi hadithan. Gaba kaɗan da za mu zo sai Allah ya ce wa man asdaqu minallahi qilan. Yaya can hadithan, nan hadithan, can kuma qilan? Menene bambancin? Eh, akwai bambanci. Kowanne ya zo liyatanasaba ma'al maqam, kowanne ya zo don ya dace da makamin da ya zo, da bigiran da ya zo. Ina fatan fahimta. Kowanne ka koma bayansa za ka ga an gaya ma ƙarshensa tadyilinsa ne don ya dace da abin da ya gabace shi. Idan kun tuna lokacin da muke waɗannan ayoyin, a cikin zancen da muke, ai muna magana ne akan munafikai ko? Kuma an ambaci wani ɓangare na hadith, musamman inda Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Aha, sai ya ce menene? Wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik qul kullun min indillah fama li ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. To sai malamai suka ce wannan ayar da muka ji aran ma ya tsaya mana ta ƙarshe ɗin nan, wa man asdaqu minallahi hadithan, an gama wata chapter ne na wasu mutane za a kulla bayaninsu. To sai aka kulle da wani abin da ya gabata a baya, an yi magana hadith, famali ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna hadithan. Me ya samu waɗancan mutanen ko waɗannan mutanen da ba su kusa da su fahimci zance? To dan a gaya maka wanda zance ne ya fi ƙwari, sai aka zo ƙarshen wa man asdaqu minallahi hadithan.
Wani zance ne ya fi na Allah gaskiya? Akwai shi ko babu? Babu wani zance da ya fi na Allah ainihin wato gaskiya. Ma'ana an gayo maka ne haka domin ya dace da wancan famali haula alqawmi la yakaduna yafqahuna hadithan. Ina fatan fahimta. To mun ji ɗaya. To shi kuma wancan me yasa ya ce wa man asdaqu minallahi qilan? An gane da kyau. Shi ma an faɗi ƙauli ne guda biyu. Akwai ƙaulin wani Allah da kuma ƙaulin Allah. Wani ya faɗa, Allah ya faɗa. To sai an rufe maka wannan bayanin da na Allah da na wani Allah, wanne ne na gaskiya? Kai mai karatu ka ba kanka amsa. To wai wannan wani Allah wane ne shi? Ba ku manta ba, shedan ne ai. Ku koma tun daga can inda Allah yake cewa in yad'una illa ina in yad'una min dunihi illa inathan wa in yad'una illa shaytanan maridan la'anahu Allah. Sai ya ce me? Wa qala, shedan ya ce la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adana al'an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. وانشان الشيطان ياتي قال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا, lalle sai ya ja wasu kaso daga cikin bayan Allah, kuma ya ce wala udillannahum, lalle sai na batar da su, sai na dinga sa musu burace-burace, sai na sa su kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Waye ya faɗi haka? Shedan ne ko? Shi kuma Allah ya ce ya'iduhum wa yumannihim, shedan yana musu alƙawari kuma yana ta musu burace-burace, yana ta sa musu dogon fata. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gururan, shedan ba komai yake musu alƙawari da shi ba in ba gururi ba kawai. Ula'ika ma'wahum jahannam, waɗancan su ne makomarsu jahannama, wala yajiduna anha mahisan. Allah ya ce ƙaulin shedan ƙarya ne. To sai aka ce faɗin Allah kuma shine ya ce walladina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan. Sai Allah ya ce wa'dallahi haqqan, alƙawarin Allah gaskiya ne na zai shigar da muminai da suka yi aiki na ƙwarai aljanna, kuma waɗanda suka buruɗin shedan ‘yan wuta ne, ƙarya suka bi, kuma faɗin shedan ƙarya ne. To kai mai karatu, wa man asdaqu minallahi qilan? Ina fata mun fahimta, wane ne yafi Allah gaskiyar zance, shedan ne ko wani Allah? An gane da kyau? Shi yasa ba a ce hadithan ba, aka ce qilan, ai daga qala ne. Wane ne yafi Allah gaskiyar zance, shedan ne? Ka san ba za ka ce eh ba. To komai ya zo ne domin ya dace liyatanasab ma'a maqamihi, domin ya dace da maqamin da ake magana a kansa. Ina fata mun fahimta. To Allah ya ganar da mu yan uwa. Aran ma dan ƙara mana wasu ayoyi guda biyu kadai sai mu tsaya a kansu. Na'am.
فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Na'am.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم وقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
Saura ɗaya.
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
Fata Allahu alaik arama. Ubangiji a cikin waɗannan ayoyin za mu fassara su fashin baki da bayani dalla-dalla zai zo zuwa gobe insha Allah. Ubangiji ya ce, minti nawa muke da shi? To minti 3, bari mu ga za mu iya fassara cikin minti 3, inda lokaci ya riske mu sai mu tsaya a nan. Famalakum fil munafiqina fi ataini, shin mai yasa kuka kaso gida biyu ne? Fi famalakum fil munafiqina fi ataini, me yasa kuka kasu gida biyu dangane da sha'anin munafikai? Wallahu arkasahum bima kasabu, alhali Allah ne ya mayar da su baya saboda abin da suka aikata na munafirci kenan. A turiduna an tahadu man adallallah, shin kuna nufin ku shiryar da wanda Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya ɓatar da shi ne? Wa mai yudlillah, dukkanin wanda Allah ya ɓatar da shi, falan tajida lahu sabila, ba za ka iya samar masa wata mafita ba. Waddu law takfuruna, sun yi fatan ina ma za ku kafirta, kama kafaru, kamar yadda suka kafirta, fatakununa sawa'a, ma'ana sai ku zama ɗaya. Sun buraci sun so ina ma za ku kafirta kamar yadda su suka kafirta, sai ku zamo ɗaya da su. Fala tattakhidhu minhum awliya, Allah ya ce dan haka kada ku riƙi masoya a cikinsu, hatta yuhajiru fi sabilillah, har sai sun yi hijira saboda ɗaukaka kalmar Allah Maɗaukakin sarki. Fa in tawallau, idan suka juya baya, fa khuduhum, Allah ya ce ku kama su, wa qatuluhum, ku kashe su, ku yaƙe su, haythu wajadtumuhum, a duk inda kuka same su. Wala tattakhidhu minhum waliyyan wala nasira, kuma kada ku riƙi wani masoyi ko wani mai taimako daga cikin su. Illa, sai aka yi exception, sai aka ce banda alladhina yasiluna bainakum wa bainahum mithaqun, sai dai banda waɗanda suke fakewa a wajen waɗansu mutane da kuke da yarjejeniyar zaman lafiya a tsakaninku da su, aw ja'ukum, ko kuma waɗanda suka zo gare ku, hasirat suduruhum, ma'ana waɗanda suka zo muku zuƙatansu suna ƙuntata, an yuqatilukum aw yuqatilu qaumahum, ay wa yuqatilu qaumahum, zukatansu suna kuntata dangane da yaƙar ku da suke yi ko kuma yaƙar mutanensu. Walau sha Allah, da Allah ya so, lasallatahum alaikum, da ya ɗora su a kanku, falaqatalukum, kuma lalle da sun yaƙe ku ɗin. Fa in i'tazalukum, idan suka rabu da ku, kamar yadda kai ma za ka rabu da ni na ƙarasa. Fa in i'tazalukum, idan suka rabu da ku suka ƙyale ku ba su yaƙe ku ba, falam yuqatilukum, ba su yaƙe ku ba, wa alqaw ilaykumus salam, kuma suka ba ku tayin goran zaman lafiya, fama ja'ala Allahu lakum alaihim, fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila, to Allah madaukakin sarki a bai ba ku wata dama ta akan cewa ku je ku yaƙe su ba. Gobe ma tashi daga kan satajiduna akharina yuriduna insha Allah. Fashin baki da warwara wannan kam sai zuwa gobe insha Allah. Abinda muka faɗi na daidai, Ubangiji Allah ya haɗa mu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya gafarta mana. Addu'a ce ko abin nan tambaya sai gobe za mu ta ai duk alaƙar ta arama insha Allah. Lokaci ya cin mana, sai gobe za mu fara da ita insha Allah. Ai mana haƙuri, Ubangiji Allah ya mana albarka, Allah ya sa muna daga cikin yattattun bayan wannan wata wanda Allah yake yanta daga wuta zuwa aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.